Sun shigo layin wanda za a jefa.
Lokaci yayi, in iya magana dai kan ce ba rabo da gwani ba, mai da kamar shi ita ce famar al'ummar ƙaramar hukumar Sabon Gari. Mun sani shi namu ne maso talakawa da al'umma, na kowa ne mai farar aniya. Injiniya Muhammad Usman, sai an gani a ƙasa ake tabbatarwa ayyukan ci gaba domin al'ummar ƙaramar hukumar Sabon Garin Zaria. Hakan ne ma ya sanya Honorable Muktar Isa Hazo, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Basawa Constituency, na kira ga dukkanin ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar APC akan cewa a ranar 5 ga watan 5 na shekarar miladiyyar 2021, ranar da za a yi zaɓen fidda gwani, ku taro ku baiwa Injiniya Muhammad Usman goyon baya tare da ba da ƙuri'unku gare sa. Jama'a na faɗin kayi mun gani kuma mun yaba da ayyukanka, ɗan gida ba ma je mu ɗauko bare ba, domin ci gaba da samun ayyukan roman dimokuraɗiyya a ƙaramar hukumar Sabon Garin Zaria tare da ci gaban al'umma. Honorable Muktar Isa Hazo ya kuma yi kira ga al'umma wajen dagewa da addu'o'in samun zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, tare da fatan samun falala da rahama da dukkanin alkhairan da ke cikin watan Ramadana. Wannan saƙo ne daga Honorable Muktar Isa Hazo, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Basawa Constituency, a madadin shi kansa da dukkanin ɗaukacin dandazon masoya magoya baya Injiniya Muhammad Usman.
Sun shigo layin wanda.